ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون.
Kai haka ko? Ha? Ba ar-rijalu ba? Kai mene? Menene izi? 56. Oh, to alama biyu nasa? Wali kullin ja'alna. To shi kenan mu je. Na ɗauka ta gaba ce. Na'am, taqaddam. Karrir.
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون. والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 25 ga watan biyu, watan Safar, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1448. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙan duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratun Nisa'i, aya ta 33, inda Allah ya ce wali kullin, wato minar rijali wan nisa'i kenan, ja'alna mawaliya, mun sanya masa masu gado. A duk anda kake, duk wani hali da kake ciki, akwai mai gadonka. Alwarasatu wa asaba, da ‘yan uwa asibai wanda tsakaninka da mazaje ne duka sun da suka haɗu da su ta baza. Yatawallawna nasruhu fi umurihi shakhsiyya, wanda suke ɗaukan nauyin taimakonsa, su ne mawaliya, su ne asaba. Da abu ya same ka, su za su kewaye ka. Idan ma ba su kewaye ka ba, a nemo su dole. Sharrin tsarin zamani ya zo ya ɓata wannan duka. Yau sai ka ga mutum bai ma san asibansa ba, sai dai in suna da kuɗi ko suna mulki ko suna da matsayi, to shine zai dinga kakalansu, ba don komai ba, don neman abinci ne, amma ba don dangantaka na zumunci ba. Amma farko wanda in aka wani su yi kisan kai, ko za ku taru ku biya diyya. In kai yo kisan kai, to da su za ku haɗu ku biya diyya. Yau duk abu ya zama labari.
Yatawallawna nasrahu fi umuri shakhsiyya mimma lil usrati fihi madkhalu, wanda iyalai suke da mashiga, ‘yan uwa suke da mashiga a cikinsa. To wa'innan masu gado mimma taraka, ai a ce mimman taraka, mimma taraka, mimman taraka alwalidani wal aqrabu, daga cikin abun da ya bari iyaye da ‘yan uwa na kusa. Ay min adh-dhurriyyati fa yusa'idu ba'dhum ba'dan litataqawwa al-usra, don ‘yan uwa su taru sai ƙarfi. Yau ka duba in an tashi ma za a yi ‘yan uwantaka, wai sai dai a kafa ta hanyar mace. In ma za a kafa, za a yi wannan foroma foroman, to dole ne a yi ta ta ƙarƙashin namiji. Tunda abin da ake cewa ‘ya'yan Adamu, ba cewa ‘ya'yan Hawwa'u. To saboda haka nan fa yusa'idu ba'dhum ba'dan litataqawwa al-usra. Walladhina aqadat aymanukum, da wa'annan da ainihin aqadat din biduni alifin wa quri'a biha, ainihin ayman wanda rantsoyinku suka kudura na zama da su mawali, bi an ta'attum mahum, ya zo daga wani gari ka zo ya same ku, ko kai ka zo daga wani gari ka da su, to za a kulla yan uwantaka, mutum ba zai zauna zaman kansa ba. Kaga ce kowa ya zauna inda ya ga dama, to kaga wannan shi ke haifar da a samu mugayen mutane na shiga. Amma wannan baƙo ɗan gidan waye, daga ƙarƙashin suwa suke, labudda a san ƙarƙashin suwa ne yake, amma ba zai zauna mai zaman kansa ba. To wanda kun riƙe su ainihin bi an ta'ahadtum ma'ahum ala nusrati, akan za ku taimaki juna fil mu'amalati. To su wa'annan fa'atuhum nasibahum, ku ba su kasonsu mimma tadammanatul mu'ahada, abun da ya shafi wannan alƙawalin. Wala tukhalifuhum fil ahdi, kada ku saba musu a alƙawali. Hadubo ya ba da hashiya. Qala Allah ta'ala, aya mai kama da irin wannan, wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Kada ku kusanci dukiyar maraya da ci, sai dai ku kusance ta ta hanyar tsarewa. Illa billati hiya ahsan, sai da abun da yafi kyautatawa wanda za ku tsare musu ita, hatta ya baluga ashudda, sai nan da ya ƙarfi ya balaga, da lokacin nan ne za a zo a bashi. Kai, me ya faru haka yau? Lafiya? Ina babu dai a littafin ku ko? To shine kaje can kana leƙawa sai na ga kaman shagala kai. To kako bai kamata shagala ba, to amma shi babu ne a littafin ku. Allah sarki, kako wannan na da shi, Salmanu na da shi. Eh, kaman kai mai da ka ɗauko na gadon. Naro ne ko? To kaji ma. Ta saboda kana wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan hatta ya baluga ashuddahu. Ya balaga, ya shirya, zai iya riƙon dukiyarsa. Wa aufu bil ahdi, ku cika alƙawali. Innal ahda kana mas'ula. Shikenan sai mu koma inda muka taso. Me yake da suna aka ce wala tukhalifuhum fil ahdi wala takhunu fil mu'amala. Kada ku yi ha'inci a mu'amalanceceniya, ku yi gaskiya da gaskiya. Ya zo fil hadith alladhi akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, hadisi na 33, wa Muslim fi sahihihi Hadisi na 59. An Abi Hurairata radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: آية المنافق ثلاث. Alamomin munafiki uku ne. Sai dai wannan nifaqul amali ne, ba nifaqul itiqadi ba. Nifaqul itiqadi fi darkil asfali minan nar. Wannan ko munafunci na aiki, mutum ka cuta, mutum ka yi wa munafunci, ba addinin ka yi wa ba. Kana magana da mutum, ashe abin da kake faɗi ba shine zuciyarka ba. Wancan kuwa yana addini, addinin da yake ba shine cikin zuciyarsa ba. Kaga wannan shine fi darkil asfali minan nari. Amma wannan ba zai zama fi darkil asfali illa ya aikata kabira min alkaba'iri. Za a ladabtar da shi da irin ladabin da ya dace da shi. To wannan yana da alaman munafunci, ko a ce alaman ayyukan munafukai, tunda wannan ba a ce masa kafiri. Illa dai ya yi cuta, yana da sakamakon masu cuta. Idza haddatha kadhaba, in ya ba da labari, ya yi magana, ya yi ƙarya, ya yi ƙarya. Haka ce to ya za a yi wannan ba munafuki ne na cikin wuta ba? Dubi yan uwan Yusuf. Ai kaga ba kafirai ne ba. Inda suka zo suka yi baban su ƙarya. Suka ce ina annabi, suka ce akala ibu. Kaga mai wannan kadhibu ne. Kaga wannan aiki ne na nifaqul amali. Kusan sai da suka tara wa'annan abubuwan ɗin. Tunda sun yi alƙawali sun saba, sun ce za su tsare shi, sun kasa tsare shi, ko sun ƙi. Ga khiyana. Duk suka ɗauka suka je suka sayar da shi. To duk abun da ake yi dai na abun nan sun yi, sai dai abun da suka yi na aiki ne, ba ƙuduri ba ne ba. Wa idza wa'ada akhlafa wa idza atumina khana. Dole sai a bambance a ainihin munafunci babba da munafunci, ko kuma munafunci a aƙida ya fi ganuwa da munafuncin mu'amala. Munafuncin mu'amala bai fidda mutum musulunci, amma munafuncin aƙida ya fidda mutum daga cikin musulunci. Kaga kenan munafikin bahaushe min babu yaula. Tunda da ya ga kana raɓe-raɓe, kana son wani abu, ka kasa faɗi, kana ya ce munafiki kaza kake so. Munafiki akwai abin da ya kawo ka kaza kaza kaza. Amma kaga wannan ba kafiri ba ne ba. Illa dai kayi wata cuta ce. Ko kana yin irin wata cuta ne. Ko ka yi irin wata yaudara ne. Ko ka nuna irin wani lalaci. Dai ya yi kama da ba ko a aike ka ba ka tsaya ka yi da kirki ba, sai ce munafuki, sai yanzu ka dawo. Kaga ka yi ƙarya don da inda aka aike ka nan ba can ka tafi ba. To wannan kaga ya haka. Nan wani lokaci in ka ɗauko munafuki, in ka ce masa munafuki, ka ce masa kafiri, a ba kafiri ba ne ba, mai sabo ne, macuci ne. To haka. Ina ma maganin ta ƙare nan aka ce la takhunu fil mu'amalati. Inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida. Ai Allah Tabaraka wa ta'ala halattarce ne akan dukkan komai. Saboda kana muttali'an, mai kallo abun da ake ne, wa minhu halukum fi hibdhil uhudi. A ciki akwai halinku wajen tsare alƙawla. Ɗazu muke magana muna neman menene mutum zai ji kunya Allah. Ka yi wa mutane alƙawali, suna sare za ka yi haka, to kaga ya kamata ka ji kunya Allah. Allah fa na nan inda aka yi alƙawalin. Shi ne shaida, ka ce ba za ka ƙara kaza ba, sai gashi ka ƙara, kaga ka ha'inci Allah. Ya dace in kana ɗaukan alƙawali ka ji kunyar Allah. In ka cika, ka ji kunyar Allah, kakka faɗi abun da ba haka ba.
Idan ka yi wa mutum ƙarya, Allah fa na halarci a wurin, yana ji, yana kallo, ba za ka ji kunyan Allah ba, ka cuci bawansa. Shi isa aka ce mutum ya zauna ta ka annaka tarahu. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ko da mu'amala ka ɗauka, duk mu'amalar da kake yi, duk wata ƙarya da kai, Allah ya ganta. Allah ya santa. Ya sa shaidu, in ma ba shaidu shi kaɗai, kafa billahi shahidan wa kafa bi nafsika shahidan. Yanzu ya za ka yi ko ya za ki yi, ko a dunkule ya za mu yi da ƙarere da muka yi wa Allah? Za fa a haɗu, kuma zai ƙaƙulo su, ba ma ƙaƙulo su ba, zai fito da su fili za a yi, ba wani a ɓoye suke ba, hadda zai ƙaƙulo su isha wahala. Ka zo kana magana da mutum, kana shimfiɗe shi da ƙarya, kuma ga matsayin gaskiya kake faɗa masa, alhali ƙarya ne. To Allah ne shaida. Yasa an yi magana ga ce to shi kenan mu je haka, Allah ne shaida, Allah ne shaida. To ya kamata kam wannan magana ta shiga zuciyar mutum. Don in mutum yana tafakkuri akan wannan, yana tadabburi a wannan, kai da alama zai zama mutum. Amma yanzu kan mutum mutumi ne. Da aka yi alƙawali da mutum ba zai cika ba. Ƙiri-ƙiri ya tsaya a gabanka ya murɗa magana. Kai ka san murɗa ta yi, shi ma ya san murɗe ta yi. Saboda kana fi hibzil uhudi, da tsare amanoni. Thumma bayyana nizamal manzili. Da aka gama wannan cikaton wancan magana, yanzu sai aka ɗauko mana tsarin gida ko tsarin zamantakewa. Sammihi mashi ta tsarin gida, wal qiyadati fihi, da jagorancin gidan. Lalle ne gida yana da jagora. Mutane duk inda za su zauna labudda akwai ma jagora, to labudda akwai mabiya, kuma dole wa'annan mabiya su zama masu gaskiya. Dan in ba su zama masu gaskiya ba, ba su zama masu amana ba, ba su zama kaza ba, shi isa kuke gani zamantakekeniyan mu ake juye-juye, walle-walle, saboda ba gaskiya. Faƙala tabaraka wa ta'ala.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما. إن الله كان عليما خبيرا.
Tabbas. Aya ta 34.
Ar-rijalu mazaizai qawwamuna 'alan nisa'i, su ne masu shugabanci akan mata. Mace ba ta shugabanci. Lan yufliha qaumun ko qauman wallau amrahum imra'a. Har abada mutane ba za su yi nasara ba waɗanda suka jibinta harkokinsu ga mace. Su ɗora mace ce shugabansu. Wannan mutane ba sa cin nasara. Ta duniya balle kuma ta lahira. Abu ai ya kwaɓe ya koma hannun mata. Don haka abin da Allah ce matsayi su ne masu tsayuwa da dukkan abin da matansu suke buƙata akan matayensu. Su za su kawo masu duk bukatunsu, su za su tare masu dukkan fitintinu. Musallatuna suke da iko a kansu. Saɓanin yau. A ce duk abin da namiji ike iya yi mace za ta yi idansa nunki. Wane mutum? Haza kadhibu. Iftira'un ala Allah. Daga yayi karo da wannan aya. Allah ya ce qawwamuna, kun ce a'a. Ba bambanci tsakanin mace da namiji. A antum a'lamu amillah. Sai dai amma ai ba ma wani jijiyar ta da jijiyar wuya, sun ce su ba musulunci suke ba. Amma sun tallata wa musulmai sun ɗauka. Tunda mafi yawan gauga'iyyuna sun ɗauka. Kyankyasai ya motsi ko motsai sun ɗauki wannan maganar. Amma matsaizai ne su ne masu tsayuwa a ainihin da iko alal nisa'i bisa matansu. Don ko da aka ce an samu yarinya mara ɗa za ce ba mamaki tarbiyyar mace ne. Uwa ke da iko da ita ba uban ba. Kako in ka auri 'yar mace za ka yi baƙin ciki. In ma ka riga ka ɗebo daɗa sai haƙuri. Amma wanda bai ɗiba ba to sai yi a hankali. Yu'addibuna hunna suke ladabtar da su. Sai ka duba yanzu waccar magana, dujal zai bayyana. Idan dujal ya bayyana, wanda za su bi binsa mata, wanda hatta zai zo Madina ya yi ruri, ya yi ruri, ya yi ruri, ya yi kira, rabonsa su dinga fita daga cikin gari su tafi, don ba zai iya shiga nan ba. Mutum zai tashi ya ɗaure yassa, ya ɗaure matashi, ya ɗaure maman shi, in ba haka ba za ta fita ta bi shi. To yanzu sun samu yanci kafin. Wannan hurriya da ake magana, wannan firi da wannan ainihin human right da ake magana, ai kaga mata ne aka fi wa abun nan, ya ce a ba su su yi abun da suke so. In za su bi dujal, su bi dujal. In ka kuskura ka hana yakka bin dujal, za a shiryo runduna a faɗawa gidanka. A yi maka kaca-kaca, a yi maka duka, a yi maka tsirara. A wurga ka mota. Inda kaddara yanzu nan su halaka ka, inda rabo ka dawo a naƙashe. Ka keta haƙƙin bil'adama, wanne bil'adama? Ga abin da Allah ya tsara masa. Tsarin Allah kuma shine tsari. Don haka ga abin da ce muna har wai wasu suna juya wannan aya abin bakin ciki, duk da to ko ban faɗi ba, magana ta riga ta watsu. Wai wannan ayan suka je suke cewa maza masu bauta ne ga matansu. Haikaci. Cikin masu irin wannan fassara har fa akwai wanda ake ce musu sarakuna ne ba.
Amma namiji sai ya dinga bauta ga matarsa, sai dai kai kai. Allah bai ɗora mana ba. Aya a fili take, nassi ce, la ta tagayyar wa la ta ta'awwal. Mazaizai su ne masu tsayuwa, ƙiyam, tsayuwa da duk abun da matansu ke buƙata, musallatuna ala nisa'i yu'addibunahunna. Su za su hana masu kaɗe-kaɗe, su za su hana masu kalle-kalle, su za su haɗa masu da raye, su za su hana masu rashin tarbiyya, su za su sa su su yi addini, su za su yi kaza. Amma fa duniya ta shiga, in ku duniyan nan kaga inda sauranta, to ko za a yi bala'i zai auku. In kuma tashin kiyama ne ya zo, dama ƙarasawa za a yi. In ma tashin kiyama, in ma ana gab da jagwalgwalewa. Wa ya'khuduna ala aydihinna. So za su ainihin riƙe hannuwansu su hana musu. Wai yau idan abu ya hana ka, ya haɗa ka tsakaninka da ‘yarka, maimakon su yi wa ‘yar faɗa, sai su zo su ce maka ka yi haƙuri, zamani ne, ka yi haƙuri, to ya za a yi? Oh, in yi haƙuri in bi ta kenan? Ina mamaki. Ɗanka ya saɓa maka, sannan a zo a ce ka yi haƙuri ka bi shi. Na rasa kan irin waɗannan tsofaffin banza. Ɗanka ya saba maka ce ka yi haƙuri. To me kake nufi? In yi haƙurin ci gaba da binsa? In yi haƙurin ci gaba da ciyar da shi, da shayar da shi, da ba shi kuɗin kashewa, da ba shi kaza, ya ci gaba da yin yadda ya ga dama, zamani ne ya juye, in yi haƙuri, in zamani ya juye, Allah ne ya juya shi. Akwai inda Allah ya ce zamani zai zo dole mutum yi hidima wa ɗansa. In bai yi hidima wa ɗansa ba, in bai yi hidima wa ‘yarsa ba, ɗan wuta ne. Ƙur'ani dai da muke karantawa, dokokin musulunci da dole ne ɗa ya bi babansa, dole mata ta bi mijinta. Wannan labudda. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda abubuwan da Allah ya fifita sashen su akan sashi. Duba faddala Allahu. Amma su sun ce daidai ne, babu bambanci. Kai tsaye aya suke karo da ita. Su za su tsaya da dukkan abun da mata ke buƙata, saboda Allah ne ya aje wannan tsarin ya fifita maza akan matan. Ai bi tafdilihi lahum alaihinna, saboda fifitawan Allah Tabaraka wa ta'ala gare su, ainihin ga mazajen nan akan matan. Bil ilmi, da ilimi. Duk inda aka kai ilimin mace sai ka same shi da na ƙasa. Wal aqali, da hankali. Wal wilaya, da shugabanci. Mace ba ta limanci ba wannan karnin ba. Abun mamaki, wai har malamai ke rubuta littafi. Layin da nake duba karatun nan ma ban duba ba, da na zo muku da wani littafi inda wani ke nuna ai mata ya halatta su yi shugabanci, su yi dukkan abin da namiji ke iya yi. Shugaba ne ma na malamai.
Kuma ya kawo dalilai ma.
Malamai littafi na
A ina suka samu?
ba a masallacin ku aka gabatar da shi ba, kana tambaya na? Ni ina nan na sani.
Masallacin.
Shi ga ce ai nan ne masallacin mu. To gane bi gaddama ne. Bari tsaya iya nan. Littafi na ni an zo min da kofin littafi. Yana kira mace za ta yi shugabancin Najeriya, mace za ta yi gwamna, mace za ta yi yar majalisa.
To a ina samu a
Ina nan a littafin. Littafin yana nan. To, kuma dai menene za a ce masa? Abin mamaki, domin da za ka ji kowa ya mai wannan maganar za ka yi mamaki.
Amma sai in batta yadda take. Kana nan zaka ganta. In dai juni ka karance karance wani fula ya yi yana rubuce rubuce sosai. Kuma Ahlus sunna ne mi'a fil mi'a irin sunnan su ko irin sunnan mu ta Najeriya. Wallahi Ahlus sunna ne mi'a fil mi'a. Ai malam rayuwa ta tafi. Wal wilayatu wa ghairi zalika. Gashi dai kalma da kalma kuma in ma an je an dawo shi ma don yana ce shi ma almajirin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ne. Kuma ma babban almajirinsa. Inda za a tsayar da kai shi ya shiga. Bi tafdilihi lahum alaihinna bil ilmi wal aqli wal wilayati. Amma sun ce a'a wa gairi zalika. Wa bima malan an yi nisa. Wa bima anfaqu kuma banda wancan fifikon wa'incan abubuwa na ilimi da hankali da menene, mace abun da ta fifita tausayi aka ce take da shi saboda tarbiyya. Wa bima anfaqu kuma saboda abun da suka kashe alaihinna. Nan ake ta faɗa ake ta menene, lalle fa a ba su sadakinsu. Hatta farashinsu Allah ya sa shi. Yace bai da iyaka amma akwai ƙaranci. Ba dama a taɓa hajar mace sai an ba da rubu'in dinari mu a malikiya. Allah ne ya fitar musu da wannan. Amma ba za a ce namiji mace ta zo neman namiji ba. Ta zo wurinka ta ce da Allah Alhaji za ka ba ni ɗanka? Ina son ɗanka. Magana ma ba ta ma jiwa ma. An yi daga waje take. Daga waje ne masu son kuɗi. An yi haka wata ta zo daga waje ta auri ɗan wani. Kuma babban ma'aikaci ne ma yana zato. Ta zo ita tana roƙon shi da Allah to a ba shi ɗanta. Tana neman a ɗaura musu aure. Aka ɗaura musu aure ya sa masa sharaɗi to fa kakki cutar da shi. Tana a'a ba zan cutar da shi ba. Ta tafi da shi Amerika abinta. Inna lillahi. Abun almara Allah ji kan Malam Umar. Malam Muhammad Umar ya ce a'a. Ana ce komai namu gwanjo, komai namu gwanjo. In dai ba ma ce malam har mata akwai gwanjo. Akwai gwanjo, an ɗebo gwanjon mata daga waje, mace ta zo ta yi aure a Najeriya.
Wanda ya bayyana wanda ya bayyana.
Eh? Wanda ya bayyana to ai ya isa hujja. Eh?
Wanda yawanci yan boko na haka suke auren.
Subhanallah. Ita take neman shi. Ai kuwa ba to ba ku ga yadda duniya ta zamo ba. Ba ku ga yadda iyayen suka koma ba. Don ba za ka ce musu abun tausayi ba, amma ka dubi yadda 'ya'yan ke masu. Idan an ce 'ya'ya ana haɗa baki da su ana kashe, to amma ai an gama ƙiri-ƙiri ɗan ma ya fafari uban ya kwantsama masa gatari, ya kashe. Ya kashe uwa, ya kashe wanda yake kashewa. An gani. Wa bima anfaqu. Malam daga zaran aka ce mutum ya ba alƙur'ani ai kuma shikenan. Tunda wannan ƙur'ani ba karanta karanta ake ko yanzu a zamani da ake cewa an dawo karatun ƙur'ani ba hadda ake yi ba, hadda karatu ce. Gasan hadda don ka haddace ƙur'ani ka halarci gasa na ƙasa, ka halarci na duniya, ka yi na ɗaya a duniya, ka yi na ma'anan ƙur'anin fa. Aiki da ƙur'anin fa shi ma ka yi na ɗaya. Alaihinna min amwalihim na dukiyoyinsu lil mahari wan nafaqa. Ainihin ba ta sadaki da ciyar da ita. Akwai nahar. Akhraj al-Bukhari fi sahihihi.
Hadisi na 5359. Wa Muslim fi sahihihi, hadisi na 1714. An ummina Aishata radiyallahu anha. Qalat dakhalat Hindu bintu Utuba. Hindu ta shigo wajen Annabi, imra'atu Abi Sufyan. على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إن أبا سفيان رجل شحيح. Haka ta kawo kukansa. Abu Sufyan, ka duba fa, sarki ne fa na Makka. Amma ga abu da ta jefe shi, Abu Sufyan mutum ne mai rowa, ya Rasulullahi. La yu'tini minan nafaqati, bai bani ciyarwa, ma yakfini. Daga nan yana nuna yi lalle ne namiji ke ciyar da matarsa. Har shari'a ta yadda ana raba aurensu in ya kasa ciyar da ita. Wa yakfi baniya illa ma akhastu, sai abun da na dan ɗiba min malihi bi ghairi ilmihi. Fa hal alayya fi dhalika min junahi? Ina da laifi? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خذي من ماله بالمعروف. Ai wannan kullewa ne, domin yanzu kaga malamai mata da malaman mata suna karanta wannan hadisi suna ɗebi kawai. Eh? Saboda haka nan kaga yanzu an mayar da ba amana yau tsakanin miji da mata, saboda wannan hadisin suke ɗauka suke juyawa. Ɗebi abun da zai ishe ki. Su ba su san sun kafa ɓanna, duk da yanzu mutum ba da zai yadda da matar shi. Ɗebi hadisin Hindu. Abun da zai ya ce bil ma'rufi, ba ka san ba, ba ki san ba cewar Allah ya san abin da ke cikin zuciya. Ya'lamu ma tukhfi sudur. Hawa babu hawa, in an yi hawa ai Allah na sani. Ma yakfiki wa yakfi baniki. Shikenan hadisin Hindu. Mu koma inda muka taso, wa nafaqa. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam qala: law amartu ahadan an yasjuda li ahadi la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha. In abun zan sa ainihin wani ya durƙusa wa wani saboda girmama shi, saboda daraja da yake da shi, la'amartul mar'ata, da na sa mace an tasjuda li zawjiha, ta dinga durƙusa wa mijinta. Sai dai Annabi bai sa ba. Saboda haka nan ai kaga wannan gaya wajen da'a, gaya wajen biyayya. Wannan a naharu hadithun hasanun akhrajahu at-Tirmidhi fi sunanihi, hadisi na 1159, bilafzi law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadi, inda abun zan sa wani ya durƙusa ga wani, la'amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha. Wannan duk wanda aka karanta wa wannan hadisi, duk wanda aka yi masa bayanin wannan hadisi, malam zai karɓe shi, sai dai in aka yi masa hawan kawara kafin a karanta masa. Ka zo ka jahiltar da mutane, kaga jahilai da ba san addini ba, ba su san maganan Annabi ba, ga abin da Annabi ya faɗi. Wannan magana ka ɓata kiran Annabi, ka kora Annabi jama'a. Don wannan ɓarna kai ka kora wa la Annabi na la tunaffiru, la tunaffiru. Fitsari mutum ya cikin masallaci, Annabi ya ce masa, ya kira shi ya ce ai aka cakansa, Annabi ce kai haka bashi ya yi fitsarinsa a nitse ya ƙare. Maimakon a ce masa shi ya je ya ɗebo ruwa ya zuba a kayi, a'a, sai aka ce waye za a sa ne?
A ba za ya bi ka ƙwaro. Wannan aikin lada ne, har aikin ladan ma. A ce a samu mai je ce sai kai je ka ɗebo ruwa. Kai babba za a sa je ka ɗebo ruwa, je ɗebo ruwa sai ya kwara. Ba a ce masa uffan ba, amma ganin an kwara ruwan nan shi ya san ya yi ba daidai ba. Daga nan aka ce masa ai wannan masallaci baya tsarkakuwa a cikinsa na ƙazamta. Ya tsarkake shi wurin ambaton Allah ne, wurin bautan Allah ne, wurin bautan Allah ko dole ya tsarkake shi. Ya ce Allah ya saka da alheri. Mai wani mai irin wannan abun da ya aku ga annabi da yawa, ya ce Allah ka sani a aljanna da ni da annabi bayan mu kakkasa kowa. Annabi ce a'a, aljannan tana da yawa, kowa zai samu. A samu a aljannan gaba ɗaya wasu masu zo. Ba abun mamaki ne ba daɗin mu'amala da aka yi masa. To amma kaga mu kafin mutum ya zo ya gama tozarta mutane, ya gama tsinka mutane. Amma a ɗakwaje ce to kun ga ku duba wannan abu ya zama jiki a gare mu. Allah ya ji kan iyayenmu ba su san wannan maganan ba. Ba ta iso su ba, ko ta iso su da irin wani magana, maganan hadisi ingantacce ne, gashi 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 me mutum yake tuni zai bar al'adarsa ya zo bi Allah. Amma badalan a yi masa kiran da zai zo ya biyo, an sai bayan an gama tozarta shi, an gama tsinka shi tukuna, sannan kuma za a je a biyu. Za ka gani da alhaki ya shiga cikin mutane saboda an wulaƙanta wanda bai kamata wulaƙanta su ba, su kuma mutanen mu suka koma mahaukata mahaukata. In ka ga yaran mu haka za ga su cali cali, ba tarbiyya, ba da'a, ba ladabi, ba kaza. Sai dai in ka riga ka san su sai ka kawar da kai, in ka ga baƙo ya zo ka bar shi, sai ka kawar da kai. Haka ake a garin su, haka ake a makarantar su. Shi yana da labarin ka, son ka yake, son makarantar yake, ya rasa ma inda zai sa kansa saboda murna yau shi ne a wuri kaza. To amma rashin ladabi, rashin mu'amala, sai a bi shi da wannan mu'amalan. Da zai zauna ya kwana bakwai, malam tuntuni zai gane, zaga ya koma asali. Tun da an ka bibiya yin su, ‘ya'ya ne da suka bullo garuruwan masu da'a, amma da duk irin karantarwar mu ya ɓata tarbiyyarsu malam. A ɗakin Allah mutum zai ɗauko, bari kira mawa ne, bari kira wance ma kaza kaza, bari in menene kaza kaza, sannan za a kirawo shi ya ɗauka shi ma ya kira. Amma aka bar shi ya zauna shiru, ya ga yayi, ba ce masa komai ba, ya ga ba wanda yi, har a tashi bai ji wayan wani ta yi ƙara ba, to mai hankali ne zai sha jinin jikinsa. Duk da idan baƙo da zo, abun da ɗan gari ya yi aka yi masa kaca-kaca, to kaga baƙo ya zo sai a ɗauke kai. To amma galiba ne in ka duba yan bidi'an garin su ba haka suke ba. Amma 'ya'yanmu Ahlus sunna tarbiyan malam abun haka yake gatso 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 ko gatsai gatsai, ayyuhuma ahsan, ko kuma kowanne da yadda ya kamata a yi shi. Amma in ka ga irin tarbiyya mu, irin mu'amala, abun bai da kyau. Wa qala al-Albani rahimahullahu al-hadithu hasanu sahihu. Unzur sahihu targibi, hadisi da 1939. Mun koma inda muka taso. Uku ne ko? A'a, ba zo na uku ba, biyu ne. Kan wanda ya gaya min. Fassalihatu, salihai ma'ana mata kimtsatsu, kyautatattu, masu hankali, masu ikhlasi, masu yin yadda annabin rahama ya tsara masu, min hunna wa khabaruhu qanitatun, za ka same su da da'a, da'a ga Allah, Da'a ga manzon Allah, da'a ga mazajensu, da'a ga shugabanninsu. Ba ka samun mace da ta yi imani da Allah da kaza tana cikin wancan system ɗin na 'yan human rights. Ko kin shiga san yadda za ki fita, haɗari ne. Har ma ana ce masa yanzu duk inda kika ga za a yi mutu yadda mutuncin mace, ki zo ki gaya mana, ki kama shi kawai, ki kama shi, ki kama mana shi. Ce ikon Allah. Suna neman fasu fi 'yan sanda ma tasiri. Tunda 'yan sanda na iya kira a daɗe ba a zo ba, amma mace na kira muƙiftawa da bismillah mutane sun zo. Maza aka yi agaji wuri kaza, wancan na kira. Wai me ake nema ne a wurinmu? Ya ake so ne? Me ake nufi da mu ne? Ko kuma me ake nufi da addinin musulunci? Wai me ake son addinin musulunci ne ya kasance? Qanita, duk mace saliha za ka same ta da da'a da biyayya wa mijinta. Muti'atun li azwajihinna. Ba ana zuwa karatu ne ba don a tsigalewa namiji. Ba ana zuwa muhadara ne ba muhadaran a zo a tsigale a keta namiji. Je ki ɓata da mijin naki, in ya sake ki ma game aurenki. Ba ga shi na yanzu ba, a galabiya gida ɗaya sai ka tadda bazawara uku, huɗu. Kuma 'ya'yan mace da an sako waccan, waccan ma an sako ta, ɗayar ma an tarkato ta, an zo an zube mata su a gabansu. Kaga to me za a yi? Ai Allah ya kiyaye hanyar da za a shiga. Yan ce dama me zamanin ƙarshen zamani ko za ka ga mata ƙanana sun ƙi zaman aure. Ko menene menene me na manta baiti. Cikin da alamun tashin kiyama za ga mata ƙanana yara yara ba sa zaman aure. Da daura wani nan, in an jima an sako ta, in an jima ta baro miji, in an jima ta baro miji, ita yanzu ba zawara ce ta shiga ta kece abin. Amma abun na damun su, amma ba su san illa ne ba, gani suke sa'a ne ba su yi ba, za su yi sa'a. Saboda haka nan, amma na kirki na ƙwarai ƙanitatun. Wata mace ta zo ta shugabanci mata, ta da ce masa ya Rasulallahi, maza sun tafi da alheri, su fita jihadi, a kashe su, a kai su aljanna kai tsaye, su dawo da ganima, mu mai namu? Wanda bai ce ku saurari wannan mata, kun ji irin wata tambaya. Maza suka saurara, ya ce to kun ji abu da ta tambaya. Ita so suke a lokacin a ce kuma ku haɗo kayan ku a fita yaƙi. Aka ce to idan kuka yi sallah biyar, kuka azume watan da Allah ya ɗora maku, kuka yi ɗa'a wa mazajenku, kuka tarbiyantar da 'ya'yanku, daidai kuke da waɗanda suka fita jihadi fi sabilillahi. A'a, reshe ya juye da mu yanzu ƙungiyoyi ake da su mata masu wazi. Har wazin ƙasa ake zuwa. Kai hatta a mata ma an yi shugaban tafsirin mata na duniya, ko na jiha su ne ko na duniya ne, amma dai kamar dai na duniya suke cewa ita ce shugabar mata, shugabar tafsiri, menene tafsiri, masu tafsiri mata, har da shugabarsu. A ja baki a fasa, in ji wani maroƙi, ba tare da jin tsoro ba. Su ne masu fita wa'azi su je ƙauye, har dama ƙauyuka ba suke tafiya suna gina masallatai a inda suke ginawa. Har can garin su Alhaji Jibril, ba garin kunan nan na kusa da mu ba, ka san garin ka biyu.
Sun ce duk ci gaba ne malam.
Sun ce duk ci gaba ne, shi ya san sun yi. Kuma su ɗauki masu wa'azi maza suke lura da akwai ƙungiyarsu tana ta fi samun rijista da wuri.
Wata ta taɓa zuwa nan, wai sun kawo min ziyara daga Gombe, sun zo sun ga wane ne, sun ga wane ne, bari su zo su gaishe ni. Ta ce su ban saurare su ba sai da muka gama karatun farko. Ta ce to ai kaga malam baka saurare mu da wuri ba, muna duk inda muka je fa sarakuna ke taron mu. Muna zuwa wa'azi, in mun je mu shiga ƙauye malam mun fi mata, mun fi mazaje masu ajiye gemen nan da wani ɗangalallen wando suna zaune cikin gari, mun fi su. Na ce bi anti, haka na gaya mata. Da kuke zuwa da izinin waye? Ba ki san hadisin da aka ce bai halatta mace ta yi tafiyan wuni, ta yi tafiyan kwana ɗaya da wuni ba da izinin mijinta ba? Yanzu da mazan ku kuke tafiya ko kuwa? Kana nufin ka ce abin da muke ba ki ina ga kyau? Ai ɓarnan da kuke yafi abin da kuke na gyaran. Hafizatul lil gaibi. Ai li furujihinna, suna tsare farjunansu daga wa gairiha. Yau da safe muke magana, dubi wanda ta tsare farjinta, annabin Allah ta haifa. Duk wacce ta killace kanta to ko za ga irin ɗan da za ta haifa. Labari aka ce duk annabi da ka sani bai taɓa zuwa ta hanyar matan banza ba. Duk iyayen annabawa za ka samu su aure ne zuwa aure har zuwa ga Adamu. Mutuniyar banza ba yadda za a yi ta haifi mutumin kirki. Duk da yawan mutane ba san mutumin kirki ba, shin in ka yi hadda kai mutumin kirki ne? Ina mu'amalar? Hadda kuwa na iya haddan Ƙur'ani, yassarahu Allahu azza wa jalla. Amma aiki fa wa ghairiha kalmali, kaman dukiya, wal irdi, da mutuncinta, fi gaibati azwajihinna, inda mazajensu ba sa nan, ko gaisawa idan mijinsu ba nan ba za ta gaisa da bako ba. Akan titi, sannu baban wani, sannu matan malam, hai bi antu. Akwai naharu. Akhraj al-Bukhari fi sahihihi hadisi na 5188. Muslim fi sahihihi hadisi da 1829. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam kullukum ra'in. Dukkan ku masu ke wa kullukum mas'ulun, kowannen ku abun tambayawa ne daga abun da Allah ya ɗoro masa. Fal Imamu ra'in, shugaban gida na ƙowamuna, shugaban gari, shugaban ƙasa, shugaban ɓangare mai kiyo ne, ainihin waho mas'ulun, ainihin abun tambayawa ne. Wai mudan nan ne muna karatu, wallahi muna maganan shugabanci, mala da ke ce dai dai ai daga yanzu dan baka ƙara. Inda ce duk wanda ba yi bai yi sallah ba a cikin ma'aikatanka, wanda ba addini ka ya zo ya fake da addini ya zo yana ce za fa a tunce ka, ce malam za a tunce, za a tunce ka rashin sallar su da rashin ibadansu da rashin kawaicinsu duk za a tambaye ka. Ya yi shiru ya ce to shin Allah da ɗan ba ka ƙara wannan wanda muke ciki, ina roƙon Allah ya fitar da ni, ya kai ni gaci ko ya tsare ni. Sannan kamala musiba ce ga ta nan. Warrajulu mutum ra'in ala ahlihi, akan iyalansa, ba iyalansa ne ke tsaronsa ba, ke gadinsa ba. Wa huwa mas'ul. Wal mar'atu ra'iyatun ita ala baiti zawjiha. Ai a ƙasan Hausa cewa ake cewa mai gida da uwar gidan. Daga yake. Mai gidan shine mai gidan da ji, uwar gidan ce shugaban gidan ko mai gidan ne shugaban gidan? Mai gida ne da ji. Ko a Hausan maganan aka rubuta kalma aka ce mai gida, wannan uwar gida, to an san mai gidan ne da gidan. Wannan uwa ce. Wancan mulkinsa ne, ita ko ita ta tattara ta yayyafi gidan. Ala baiti zawjiha.
Wa hiya mas'ulatun wal abdu ra'in ala mali sayyidihi. Bawa mai kiwo ne akan dukiyar mai gidansa. Kama ce ma ma'aikata masu kiwo ne a dukiyoyin iyayen gidansu. Wa huwa mas'ulun wa hum mas'uluna. Ala fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, inji wani hadisi. Can dai magana ta ƙara ya ce ainihin azwa fi gaibati azwajihinna bima hafizallah, da abunda Allah ya ba su su tsare. Haithu ausa alaihinna, inda Allah ya yi umurni gare su. Ausa kai alaihinna azwaju, Allah ya yi wasiya wa mazaje a kansu. Domin mace ba za ta shiga wuta ba ana sai da bindinta guda uku. Za ta shiga wuta da mijinta, za ta shiga wuta da babanta, za ta shiga wuta da ‘yan uwanta shaƙiƙai li'abbai. Miji za ta makale masa, kai ka banni. Uba, kai ka kai ni inda na halaka. ‘Yan uwa, hakkinku ne ku ɗora ni a kai. ‘Ya'ya, kuna kallo na, ku ne mazaje, ku kuka san sharri, ba ku ce min komai ba, to don haka ku zo mu tafi. Sai a haɗo mata kayanta. Baba bi yakka, duniya ta kawo ma kuɗi. Kai kuma yaya kani, kai ma ka ci lagwada biyu. Miji da Yusuf, kai ma haka. ‘Ya'yaye, ‘ya'yayen hajiya, kuma a haɗu duk ku bi hajiya. To haka. Hmm? Eh? Me ishe? Malam, ka yi iyayenka, ka tashi ka yi haikan akan matarka, ka tashi ka yi haikan iya abu da za ka iya yi akan mahaifiyarka, ka tsayawa ƙannenka iya iyawanka. Idan kana yi a gidan ko wani na rusawa, shi kenan, shi da Allah. Ba yanzu ka kalli mana yadda annabi je yana nasiya wa Abu Talib. Ya ce, baba, ka ce la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi, kai kalmar shahada, in zama maka shaida a wurin Allah. Wannan annan suka ce, a yanzu kai tsofai tsofai za ka bi wannan yaron? Yanzu za ka bar addinin kakanku? Ya tura suka tura. Gashi na kan gargaran mutuwa, ya tura suka tura. Ya sake yunkuri ya turo, suka sake yunkuri suka turo. Abu Talib ce, ba komai, ka yi haƙuri, ci gaba da yi, amma shi zai mutu akan addinin iyayensa. To haka za ka ci gaba da yi. Salisu, ba mu da uzuri duk inda ka zagi ne, ɓatanci ne, duk wani sunan da za a sa maka an yi a banza, ka sauke wajibi. Mama, abu na ɓata mere a cikin shiga wuta. Dan nan ni za ka ce kin ga ai baki kai Annabi Ibrahim, baki kai baban Annabi Ibrahim ba, kalli Annabi Ibrahim da babansa Azara. Ce ike ya abati lima ta'budu. To kai mako za ka bi ta da haka. Don me za ki bi wa'annan mutane wa'anda ba su da ayan Alƙur'ani, ba su da hadisai ingantattu? Tsaya ki duba ki da alheri ne wannan kira da ake yi, da na gaba da mu sun riga mu. Law kana khairan la sabaquna ilaihi. Amma iyayenmu ba su shiga wannan harƙallan ba, yanzu gaba ki da mun cewa iyayenmu jahilai, zai iya yiwa tabbas jahilan ne, amma a wannan dai ba jahilai ne ba, suna da hujjoji. Mu ma mun riƙe dalilansu. So da kanan sai dai ka yi iyayenka, abin da aka yi baka sani ba ga waɗanda ka fi kake sama da su, wannan kuma su da Allah.
Amma har komawa ga Allah haka za ka ci gaba da yi, ko da ka san ka yi a rusa, ka yi a rusa, ka sake yi. Har zuwa Allah ya kawo lokacin da Allah zai tashe ka yi zo ibada izini ka koma ga Allah. Za a kira ka. Amma yanzu kaga ba a kira ka ba, ka jira za a kira ka. Za a kira ka. Idan an kira ka akan haka, shikenan kana da uzuri. Wa ma alaika illa albala. Ba a turo ka ba ka tsare su, ka kididdiga su, ka kai wa Allah su, ka ladata su, o'o, ka yi iya ƙarfinka. Akwai wanda ka fi ƙarfin su, to yanzu an fi ƙarfinka. Yau ne ma ake a ci maka mutunci a kan ƴarka. Kana matsa mata kaza kaza, za a zo gaban jama'a a haska ka a TV. A buga maka unkwa. Bayan an maka ligis jina-jina. Gashi baka karanta tarihin Ibn al-Qayyim al-Jawzi ba, da sai ka shanya ka ce sunnatullahi. Har za a doke ka kan addinin Allah. To yanzu idan aka doke ka kan addini, ƙarshen ta ba ma mai sake karɓar maganarka. Haɗowa za ya zo a sare ma kai a gaban jama'a da gatari, a dinga murna an rage iri, an rage mugun iri. Muna cikin wani hali. Ai yasa aka ce a ƙarshen zamani wanda suka riƙe sunna kamar wanda ke riƙe da garwashin wuta ne. Illa mu duba garwashin, mu duba abin da yake to tun da annabi ya faɗi shi kenan haka take, kila kaza ake nufi. Amma wai za a kai gargara in ka kama musulunci da kai da wanda ke riƙe garwashin wutan ba ku da bambanci. Ta ai garwashin wutan ana ɗaɗara ma wutan. Sai da bima hafiza hunna Allah haythu awsa alaihinna al-azwaj wallati takhafuna. Matan nan da kuke jin tsoron nushuzahunna, rashin da'ansu, nushuz tuburewa ko bokarewa, masu jin tsoron, wanda suke jin tsoron bokarewan matansu. To idan matarka kaga take-take za ta bokare, mataki na farko fa'izuhunna, waja hankalinta da gargaɗi, a kwaɗaitar da ita falalan ɗa'a, a kwalantar da ita gargaɗin saɓawa miji. Gafa halin wacce ta saɓawa miji, gafa inda za ta koma a duniya da lahira, ga misalai nan rayayyu a yau. Fa'izuhunna fa khawwifuhunna Allah, ku tsoratar da su, ku tsoratar da su, ku tsoratar da su Allah. Yau gashi mace ba ta karɓan karatun mijinta. O'o, ita ma tana da malami. Ko malami yanzu ba ka zaɓawa matarka, ita tana da malami, malaminta ya fi naka. Malaminta doktora ne, ko malaminta ustazu ne, prof ne, kai kuma malaminka bai je makaranta ba. A ƙarshe ma suna iya ce malaminka ɗan ƙalaƙato ne. Tunda faɗa ne kawai. Zo ki mu je maka ce a'a ni ba zan je ba. Ga namu can. So kaga nan ba daidai ne ba ka bar matarka ta je inda ta ga dama. Bai yiwuwa haka. Ke ma bai kamata ki je inda kika ga dama ba. Fa khawwifuhunna Allah. Idan an ci nasara falillahi alhamdu, in ku ba haka ba wahjuruhunna fil madaji. To ku ƙaurace musu wurin kwanciya. Yanzu ai ita ce ta ƙaurace ma. Idan kuka samu sa'an sai ta ɗauko waya ta koma falo. Ko ga ta a gabanka tana ta jiye ta yi magana ta yi magana, sai dai kaga ta ƙyalƙyale da dariya. Tana menene haka tana zaune. Kuma ba dama ka ce ajiye wannan na muddin haka karɓe mata waya, to kuma ai kai da zaman lafiya shi kenan. Ko ka maido da wayan sai ka ba da haƙuri. Ballantana a gada littattafai ta da ce to ai ka gani kana takura mata, ya za a yi ba za ta kalli waya ba.
Na gani a cikin yaran masallacin nan akwai wanda babansa ya kashe masa aure akan waya. Dan uwan babansa Fulani ne ma, babbansa ne. Allah ya kace ya za a yi a ce yarinya a ajiye ta ba waya ba komai, sannan ba za ta sadar da zumunci ba, za ta yi menene ba, in ma ka saya mata waya wa in ma ka sake ta. Ya ce babba za ka kashe min aure, ya ce ba zan kashe maka aure ba, cutar da ita kai. Da uwarsa da me suka haɗu suka kori yarinya, ce ta tafi abun ta sake ta. Kuma dole ya sake ta. An rabu. An yi haka cikin yaran masallacin nan. Baba za ka kashe min aure, ce a'a, cutar ta kai. Mamanta mata tsaya, wanda irin addini ne ba waya? Inda za a bar mace ma waya a haka za ka bar ta kashe ta za ka yi. Dole ko dai ka sai mata waya ko ka batta ta mallaki wayan, don ba kuɗin wayan ne ma matsala ba, ‘ya'ya masu kuɗi ne ma, dan ma ka kashe auren. Sannan kuma inda za a je a samu abun nan, sai a je a zaunar da shi ana ce haƙuri za ka ya za a yi kaza kaza, ka ce kaza kaza. Ai yanzu wannan zamanin an wuce shi, mutum ya taɓa zama ba waya saboda Allah. Wani yakan saya matarsa TV saboda kar ta je bakota. Tashi hankali. Wannan wace irin tarbiyya ce? Itazalu ila firashi, itazilu ila firashi akhar. To in za ta je a wancan lokacin, yau a ce mace baka kwana a gadonta ba, ai kuwa sai ya ji. Yau a ce ta zo da abinci, ta haɗa ma abinci ta gama, ka zo a kawo abinci cikin walwala ka ci abincin nan, ka ce ba za ka ji ba, ya tafashe da kuka. Ranar ba za ta yi bacci ba. Ya za a yi abinci ba za ka ci ba? Me na yi ma? Ka ladabtar da ita har da hawaye. Yanzu kakkashi. Ai, malam na san abu da Allah nan nake ai. Cikin ku na taso, cikin ku na girma, ko da ba a nan na tashi ba, inda na taso din dukkan yan arewa ne, mu mun san me ke gudanawa yau. Mata yake da gidan.
In ma ta yi abincin kenan.
In mata yi ma abinci, akwai man daga abincin ga kuma ba ta yi ba. Abu da yanzu sai dai kai ka je ka gaishe ta, ba ita ta gaishe ka ba. Yanzu ka je ka sayo abinci, kuma in ka je ka sayo abinci a dinga ma kwarmato, ha ya za ka je ka sayo abinci, ga matarka ga kaza. To ta ka san tsakanin da mata irin zaman da muke zaune, ta yi abincin ne? Ba za ta yi abincin ba, kuma sannan ba dama ka sayo. Wanda ka'ida ne da safe a zo bayan an kawo maka abinci, sannan a tambaye ka me kake nema, mai gida yau me za a yi. Idan ka fita bata tambaye ka ba, sai ta kokota ta haɗa ka yi ta za ce to baka ce ga abin da za yi ba, hi isa na ganan yi kaza in yi kaza. Amma yanzu ka matsa ta ce to kaza za a yi, ce to ni dai bana so, ni zan dafa kaza ɗina, bari a dafa maka naka. Ba ku ci tare ba, ba ka ci abun da take ce a'a ita kaza take so. Saboda haka nan dole kai za ka bi son ta, in ba ka baka takura mata, ka yi haƙuri. Samari ko yi haƙuri.
Wasu kan ce ai su
Eh?
Ce wasu ma sukan ce su ba bayi ba ne.
Su ba yi, su ba bayi ne ba. Amma ba bayin Allah ba ne ba, amma su bayin shaiɗan ne ai, bayin Majalisar Ɗinkin Duniya. Ko? Mun yadda ba bayin Allah ba ne ba, bayin shaiɗan ne. Ai shi ne. A wannan munasaban wata ta aurar da yarta, ina jin ita da tana daga cikin masu wa'azin nan, aka ce sai da ta taro malaman matan mu'uzamin malaman irin malaman nasu ta tara ranar bikin, ta yi wa yarinyar wanka, aka yi mata kwalliya, aka shirya ta, sannan aka gabatar da ita gaban manya, gaban iyaye. To ga ta nan Kun ga yadda na gyara ta, yadda na tsaftace ta, yadda na yi mata komai, na shirya ta, na haife ta, ta yi mata kaza, na goge ta, na mai da ita kaza. Idan kika je kika yi mijinki wanki, Allah ya isa. Ban yafe miki ba duniya da lahira. Aure kika je wurinsa ba bauta ba. Ya ce a gare mu. In ka ga babanta malabun sai baka mamaki.
Kamar fim.
Kaman fim. Wallahi kaman fim. Amma yanzu kan halin da ake ciki, mana ana ɓoye ma, amma wanda ake a fili yake. Duk abin da akan kana son sani za a zo gaya maka. To hisa sai ka ga wa'annan dokoki, ba ka ga yanzu wai za ka ga musulmi ne ke zagin bulala, ke zagin malami da bulala, ke zagin wanda ya doki matarsa, malamin addini fa. Yau ni a bar Kirista ya zagi, a bar mulhidi ya zagi, amma kana musulmi ka zagi wannan aya, ina mamakin ka. Ai mai to wani dalili za ka kawo ga aya? Gazawul an yi nesa da cin kwakwalen mutane. Saboda haka nan an ce a ƙaurace musu a shimfiɗa. In azharna nushuza, in suka bayyana bokarewa daga har yanzu suka nuna wannan duka maganin bai yi ba, nasiha ba ta yi ba, fushin bai yi ba, suka sake nuna taurin kan, sake tuburewan, wadribuhunna. In ka ƙaryata wannan aya ka kafirta. Idan wannan aya ta yi ma ƙaiƙayi, kai ba musulmi ne ba. Tana ce wadribuhunna. Ko yara yan firamare katan yan ibtida'i sun san wadribuhunna. Wadribuhunna, malamai zaka ji suna zagin wannan aya, suna ƙaryata wannan aya, suna kawo tawiloli, ballantana ta bakin naku wanda yan boko wanda sun sha dafin, illa man rahimahumullah. Don na Allah na nan a cikinsu. Zarban gaira mubarrahin. Daga je wani wai a ɗaurin aure kan ce to ya tam yarmu ba a zaginta, ba a dukanta, ba a mata kaza, in ta ma wani abu ka zo ka faɗa mana, mu ba tafi ƙarfin mu ba. Ashe in zauna da ita kuma stiyarin na hannunku? Kuma ka ga mutum ya karɓi auren a haka. Ba a zaginta, ba a dukanta, ba a kaza, in ta yi maka wani abu dawo mata ta ita. Kullum in zauna akan hanyar gidanku? Bayan Sa'id ibn al-Musayyib da ya aurar da yarsa sai ce to in ka ji wani dugu-dugu, kalma da kalma ya ce fal'asa, in ka ji dugu-dugu ba bulala ma ya ce ba, sai ce in ka ji ta yi maka dugu-dugu ba ta yi maka da ba, nemo sanda. Fal'asa. Sai duka ba mai fasa jiki ba, ba mai karya kashi ba. Illam yarji'ina, idan ba su dawo ba aka yi haka aka kai irin wannan martaba bil hijrani. To fa in atatukum, in ata'anakum, idan suka yi muku da'a anan fi ma yuradu minhunna fala tabagu sabilan alaihinna, kakku wuce iyaka kansu, kada ku nemi tsallake iyaka ko tsaya inda Allah ya tsayar da ku. Sabila yani tariqan ila darbihinna, ku kakaro yadda za ku doke su zulman. Inna Allah kana aliyan kabira, Allah ne maɗaukaki, Allah ne mai girma. Fahadaruhu, ku kiyaye shi, an yu'aqibakum in zalamtumuhunna. Wa idza jawazat, idan al'amari ya ya wuce iyaka, tunda har yanzu ba a kai tukar hanci ba, jawazatil mukhalafa, shikenan mu'alajatan fi ma baina zawjaini, Jawazatil mukhalafatu kenan. Saɓawan ta tsallake mu'alajatan yadda za a warkar da ita fi ma baina zawjaini. To abu ya kai kamari sai a tsaya. In khiftum ay alimtum ya wulatul umuri wa sulaha'ul a'imma. In kun ji tsoron tsallake iyaka shiqaqa bainihima, ja in ja a tsakaninsu. Baina zawjaini zama ya ƙi daɗi. Wal idafatu lil ittisa'i bainihima. Ay ala tawassu' fil lugati ay shiqaqan bainahuma. Wa huwa al aslu. Fa udifa al masdar ila ظرفه مثل مكر الليل أي مكر في الليل فبعثوا. To yanzu lamari sai canza, sai tsofaffi su yi tadakhuli. Tamala ya ce shi a'a, ko da kin yi maka shimfiɗa ta yi ka kai masu, in ba ta sa maka ruwan wanka ba ka gaya masu, ko kuma a'a saboda ba baiwa ce ba ka ɗimama ruwan wankanka da kanka. Fa ba'athu, sai ku tura ilaihima biridahuma hakaman, mai shari'a, rajulan adalan, mutum adali, min ahlihi, daga ‘yan uwan mijin. Babansa zai iya zuwa, yana iya tura wanshi, yana iya tura ƙaninsa, yana iya tura yardajjensa a ƙaribihi. Wa hakaman min ahliha, da mai hukunci daga iyalanta. Ita ma sai ta turo wakili. Shi isa ba a auren mace hanya, dole sai tana da iyaye nagari. Dole iyayen za ka kalla wane ne ya baka ita. Kai ma dole ka duba wa ka ba wa yakka min ahliha. Wa yuwakkalu az-zawju hakamahu, miji ya turo wakilin safi talaki, aje a zauna. In abun ba zai kai ba yi saki. Mutum wakilin da zaka sa zai iya sakinta, zai iya karɓan kul'i, zai iya duk abun da zai yi. Ba a tura mutum fake-fake, domin duk abun da ya hukunta ka yadda da shi. Wa qabuli iwadin alaihi, ko karɓan kul'i, zai iya karɓan kul'i. Yanzu tun da ba za ta zauna ba, kaga maimakon mu zauna a yi abun na a ɓata dangi, a maido masa da karikitansa, ko a bashi kaza, ko a yi menene. Wa tuwakkilu, ita ma ta wakilto hiya hakamaha fil ihtila'i, wajen za ta iya yin khul'i. Fa yastahidani, shi wa'annan wakilai guda biyu su yi iya abun da suke iyawa wajen sasantawa. Wa ya'murani zalima bir ruju'i, in aka samu azzalumi a sa shi daina zalunci. Don dole za su tambayi mijin duk iyakacin abin da ke faruwa, za su tambaye ta abin da ke faruwa, abin da aka yi shakka a ji abun nan, inda suka yi ittifaki kaza kaza ne, kaza kaza ne, sai su zo su zauna. Eh, kaza in aka gyara kaza za a iya magance kaza, in aka gyara kaza duk in suka ga dai za su gaje kai wannan yara ba za su iya haɗuwa ba. In an yi kaza muka yi burin burin ma za su koma gidan jiya, a raba su kawai. Wa yufarriqani, za su iya raba auren in ra'ayahu bi khul'in aw la, ko babu khul'i. Bi khul'in aw la. Qala Allah ta'ala in yurida islaha, ay al-hakamani, wa qila az-zawjani. In suka nufi suna neman islahan sasanta, yuwaffiq Allahu bainahuma, ay baina zawjaini, ay yuqaddirhuma, Ala ma huwa ta'a. Allah zai ba su iko akan abun da yake da'a ne min islahi aw firaqi. Inna Allah kana aliman bi kulli shay'in khabiran bil bawatini kadh-dhawahiri. To wannan zai ko shigo? ولما عنها الكلام في الأحكام المتعلقة بحقوق الأزواج شرع في الكلام فيما يتعلق بحقوق الوالدين والأقارب ونحوها، فبدأ بحق الله تعالى فقال نا بدأ شغبه. الحمد لله. نعم. 25 ko? Bashiru.
Malam, a yi haƙuri.
Ha?
Ka yi haƙuri.
Wani menene ya haƙuri? Tambaya ce na sani in baka amsa, in ban sani ba ce ka yi haƙuri, ni ma ban sani ba.
Malam, to dangane da irin wannan karatun, kamar mu da muka fito daga wani wuri. To malam, ga shi dai tabbas akwai matsala. Kuma wani lokaci tun a yanzu akwai alaman za ka ja a ja, ka ja a ja. Wani lokaci ma mutum yana ƙoƙarin ya gudu ne shi karan kanshi ma tukuna. To malam, akwai lokacin da akwai yanayin da mutum idan ya ga kamar zai shiga ciki, mutum zai iya gudu, malam?
Ya gudu ya bar gida? A'a, bai kamata ba ya gudu ya bar gida. Abin da za a yi ne kawai za ka iya gurgudan yinka, saboda menene in ka gudu gidan nan fa so ake yi gyaru. Ina za ka gudu ka bar babanka? Ina za ka gudu ka bar dangi ka? Sai dan su suka kore ka. Ka dubi shekarun Annabi Ibrahim, har a wuta aka sa shi. Amma da aka sa shi a wuta bata kona shi ba, da ya fito ci gaba da zama yi. Sai da aka ce zo ka tafi. To mu yau ba mai ce zo ka tafi. Ko da yake in aka taru a gari ana jifan ka, ana menene, fitan mana da gari, za su kashe ka, to bar musu garin. Amma haka kawai kana magana, kai ma akwai masu goyon bayan ka, su ma akwai masu goyon, shiga zauna a fafata, abinda ya kawo ka nan kenan ka koya. Shi ne ya sa babanka ma ya yadda ka zo ka zauna ka koyi wannan abun, ka koma can ka taimake su. Sai dai ka yi don Allah. Wannan karatun ka tsaya, ka tsaya shi da kyau, ka kalli ƙauyenku, ka kalli jama'arku, ka kalli ƙabilarku, sannan masu addinin ƙabilar ka ga ta ina za ka ɓulwa wannan yaƙi. Faɗa ne ya same ka, ya same ni, ya same mu gaba ɗaya. Kowa musamman ku ya fi zama dole a kanku da ina fin zama dole wanda kuka zo daga wasu wurare, kai kaɗai a garinku ko 'yan tsirari. Ka duba inda kuka zo wajen ko nawa duk sun watse. Ko abin nan shi kaɗai ya rage yanzu. Sauran ƙiri-ƙiri wani zuwa yi kawai da ya zauna shi a kai shi gida. Dole kawai a zauna, dole a haka ba yadda za ka ce to a kai shi gidan. To yanzu kaga kai aiki a ganka, dole ka tsaya babu dare babu rana. Ka tsaya ka yi iyayenka, ka nemi Allah ya yi maka taimako ka iya karatun nan da ke, kuma Allah ya baka ikon aiki da shi kamar yadda aka faɗi, sannan ya baka ikon isar da shi yadda ya dace. Kuma kana roƙon Allah ya baka nasara. Don kuma ka tadda an riga ka an yi aikin, falillahi alhamdu. In ba yi aikin ba, dole ka shige shi dubu dubu. Kai kuma yanzu sun sallame ka, ba maganan a ce to kila makan da tunanin za ka je kai ma ka nemo kuɗi, wancan da suka tafi neman kuɗin sun isa. Kai kuma nemo addini ka kai. Wancan ya wuce jami'a can ya daina karatu abu nan, to kai ka tsaya ka kwashi da kasan shi da kasan sauran ka koma da shi gida, an gudu ba tsira ba. Kuma to haka kawai za ka shiga aljanna banza. Ko ka tuna Bashir, Allah ya sai ranka. Bayan muka ta yin wannan maganar ba ta zo mana a wata gaba ko ta gabu. Ranka fa Allah ya saye ta. Dukiyarka da kake da shi Allah ya saye shi. Za ka bayar da shi zai baka aljanna. Ka son ku aiki a ranka, dole wannan ranka gyara ta.
Allah ba in ka gudu to can kuma ka gudu da mummunan rai ka je ka kai wa Allah wannan muguwar ran. Ba zai fa a duk inda za ka je mai karɓar nan guda ɗaya ne, Allah ne. Dillalin wannan ciniki annabi. Saboda kana maganan gudu ba ta taso ba, ko ni da nake ce muku zan gudu zan gudu, ai ban gudun ba. Kuma ma ba zan gudun ba. Insha Allah, illa ya aka ce dai na canza wuri. Eh, wannan in ban gudu ba na canza wuri can in koma na ga Kajuru zai fi laushi laushi. Kajuru za ka tare min ko? In dai za ka buɗe wuta yadda kake da buɗe wutan nan, ba zan yi shakkan dawa ce na dawo wurin ka mu mutu tare. To ka zama ka koma kiwon falu? Kaga yadda ya ɗauko maganar shi ya yadda karatun akwai matsala. Ta yi alhamdulillah abin da ake so kenan a gano. Akwai aiki don ya kalli ƙabilarsa, ya kalli garinsu, ya kalli zamantakewansu, wallahi akwai tsalle. To mu ma haka garinmu, mu ma haka ƙabilar namu, mu gani muke ma kamar mu kaɗai ne masifan ya saba, kamar mu kaɗai ne gazul fikirin ya rafka, kamar sauran ba a ce musu komai ba. Kamar in za a yi adalci in ka kalla ba wanda dukan nan bai kai kanshi ba. Ba wanda ba a ji masa ciwo a zamanin nan ba. Ma'ana an ji wa addininsa ciwo. Ba abun da ya rage ina za mu gudu. Sai dai kawai mu rungumi kaddara mu danna mu ga abin da za mu yi. Ga shi annabi ya ce mutum zai je, annabi ma zai je lahira ba kuwa tare da shi. Wani da yan jama'a, wani da kaza, wani da kaza. To ka ko kai kaɗai ne yanzu zaka bi rinkin annabi, gobe kiyama kuna da yawa. Don ya gasu sawadun azimu, in aka saka aiki ka gudu daga wurin aiki, ka san dai Allah bai karɓe ka ba kai. Ba maganan ka gudu, mu gudu mu je ina. Gida da za a baka Saudiya ce ka koma Saudiya a baka gida, ya juru baka da zuciya. Ya za a yi sun gyara gari ka je ka kwanta? Kai ma dawo ka gyara garinku. Ya za a yi wurin su ya yi kiliya, wanda iya wurin kiliya ya kai ma mai bin annabi ne, kai ma dawo ka gyara garinku. Sun yi gini, kai ma zo kai ginin a garinku. Suna aikin kaza, kai ma dawo garinku. Za ka samu masu taya ka da izinin Allah. Wanda ya mutu a bakin aiki, ai kaga yana da uzuri a gaban Allah. Ba ka ganin iyayenka sun fara mutuwa? An fara mutuwa a tsaye, ana sallah. To kai kuma za ka gudu can garin da ba a sallah, za ka koma kome? Gana an fara gari, mutum na sallah ya yi raka ɗaya, a tabi ya kife. Ya tafi ce, kai kaɗai ne za ka ce nasara da irin wannan nasarar, mu ma ga mu nan zuwa. Mu ma za mu ɗora sabon da hali yayi ba gudu. Amma ja da baya wannan kuma shirin faɗa ne. Canza wuri shirin faɗa ne. To, an gama karatu fudulu ne zai biyo baya. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. وربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.